Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 28. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda da wani irin sauri Junaid ya kalli Momi da matuƙar mamaki da kuma tarin tambayoyi a bakinsa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ku adana tambayoyinku duka, duk zan warware muku shi a cikin wannan tarihin da zan baku. Asalin Momi. Ni 'yar asalin jihar Adamawa ce, can cikin ƙauyen Nijin Boliyo. Garinmu ba mu da yawa sosai, sai dai muna da arziki domin muna noma, kuma na yi gadon mu wato kiwo. Garin babu wani wadataccen ilimin addini sosai. Boko kam zero ne. Akwai zaman lafiya sosai a garinmu. Kamin tasowar Modibo, wanda ya kasance ɗan mai garinmu. Mahaifina matarsa ɗaya Asma'u, sai mu ‘ya'yansa huɗu, uku maza sai ni ɗaya tal mace. Hamma Jauro shine babbanmu, sai Hamma Rabi. Hamma Halliru, sai ni Auta Halima, amma da Gide ake kirana. Wasu kuma suna ce min Hali. Mahaifina yana daga cikin masu kuɗin ƙauyenmu, don zan iya ce muku ko mai garinmu ba zai nuna masa dukiya ba. A garinmu yarinya tun tana shekara 11 ake aurar da ita. Kamu kuwa tun ranar da aka haife ta wasu ke kamu. Lokacin da innata ta haife ni, abokin babana, Baba Mamman, ya yi wa ɗansa Buhari kamuna, kuma a take baba ya basa ni. Lokacin ina da shekaru 6, inna ta aike ni gidan mai gari. A lokacin Modibo yana da shekaru 11. Yana ƙyallara ido ya ganni ya yi tsalle ya dire ya ce shi bai ga mata ba idan ba ni ba. Kasancewar mahaifinsa na matuƙar tsoronsa, ba ma shi kaɗai ba. Duk garin tsoronsa ake ji. Don yana da wani irin mugun hali da kuma taurin kai, da kuma kafiya da naci. Idan har ya tsane ka, to sai ya talauta ka. Bai bar kowa ba daga ciki kuwa har da mahaifiyarsa. Da jin haka mai gari ya yi kiran babana har gida ya shaida masa ya yi wa Modibo mata da ni. Babana hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, domin yadda ya san Modibo da kuma labarin da ake kawo masa a kansa. Ba ƙaramin tsorata shi yake ba. Wasu ma sun ce da wuƙa yake yawo. Da an masa abin da ya ɓata masa ransa yake jan mutum can cikin daji, ya ɓarma masa wuƙa a ciki ya kuma binne gawa. Yana da tawagar abokai su bakwai. Duk masu irin halinsa. Ko da babana ya dawo gida, kai tsaye ya samu abokinsa Mamman da zancen da mai gari ya masa. Sosai hankalinsa ya tashi, don ya san idan har Buhari ya gigin tsayawa da ni, to sunansa gawa. Kuma har a wannan lokacin ana shaɗi a ƙauyenmu. Lokacin da na kai shekaru 13 a duniya, duk inda na ginda zinɗe na ake yi, wai na zama gamba sheɗiya a gida ba aure. Ga kyau, iya kyau, amma babu wanda ya taɓa gigin tare ni ko da kuwa a cikin wasa ne. Don kowa ya san halin Modibo. Ban taɓa son Modibo ba daidai da daƙiƙa ɗaya. Daga baya masoya suka soma zuwa wajena, har da na maƙwabtar ƙauyenmu. Kasancewar muna fita tallan nono, kuma har kiwo ina zuwa. Don wani lokacin ma Modibo koro ni yake ya haɗa shanayen har da nasa ya tafi da su kiwo. Shadin farko da aka yi a kaina, har lahira Modibo ya kashe Sunusi. Wani saurayi da ya so ni matuƙa, kuma ni ma ina jin sa a zuciyata. Tun daga wannan lokaci babu wanda ya kuma takowa gidanmu. Ni kaina ba zan iya irga marukan da na sha ba idan har na kula wani saurayi. Buhari kuwa dama tuni ya yi wa kansa ƙiyamul laili, ko gaisuwa ba ta haɗa mu. Ba zan taɓa manta wani lokaci da ci gaba ya ɗan soma shigowa ƙauyenmu ba. Har aka gina mana wata primary school mai ajujuwa takwas kacal. Da ƙyar aka shawo kan mutanen garinmu suka soma jefa 'ya'yansu maza makaranta. Dan da yawansu ba su yarda da karatun 'ya mace ba. Baba kuwa yana so ko don ya yi ta tsawaita lokacin aurenmu da Modibo. Shi kuwa Modibo ya fahimci babana, sai dai ya saka masa idanu kawai ya yi, don ya san babu wanda zai yi gigin ma ya ce zai aure ni. Sai ya tura ni makarantar boko na fara daga aji ɗaya, wanda sai da babana ya toshe kunnuwansa. Mai gari kuwa takanas ya aiko fadawa suka kirawo ni. Na sha masifa da faɗa sosai, sai da Modibo ya ce ya yarda in je makarantar, kuma duk wanda ya kama yana gulmana sai ya kashe shi. Nan dai garin ya yi tsit da gulman nawa. To a wannan lokacin ne kuma muka yi wasu baƙi masu farar riga da koriyar wando. Irin kalar kuka ɗin nan ba mai haske ba. Ina nufin kayan NYSC har su huɗu. Mahaifin Samir na ɗaya daga cikinsu, kuma da ni suka fara cin karo.
Na dawo da yamma daga tallan nono. Shi ya fara yi min magana yana tambaya ta gidan mai gari. Sai da na durƙusa na gaishe sa, sannan na ce masa cikin garin ne, ni ma can zan je. Ina gaba suna biye da ni. Abban Samir sai ya nutsuwa da kyawu na yake yi. Har can gidan mai gari na kai su, sannan na dawo gidana. Na shiga baiwa su Hamma Jauro labarin baƙin da suka zo mana. Daga ɗaki inna na jiyo ni tana saurin fitowa. Tana faɗin Allah ya sa dai babu wanda ya ganni. Kada a faɗa wa Modibbo ya illata mutane. Ɓata rai ne don ban ƙaunar maganar Jauro sam. Washe gari ina zuwa makaranta sai na ga waɗannan baƙin 'yan gayin a makarantar mu. Wai ashe karatu aka turo su koya mana har na tsawon shekara ɗaya. Wai bautar ƙasa ake kiran abu. Ni dai gaba ɗaya hankali na ya fi karkata ga dogon mai ɗan duhun fata wanda shine Abban Samir. Muna shiga aji ya shigo, shi ke koya mana mathematics. Kuma sosai na gane bayaninsa don ya iya koyar da mutum. Da ya jeho tambaya nake ɗaga hannu ina amsawa. Kuma gaba ɗaya ajin maza ne, ni ɗaya ce mace. Kuma duk na fi su mai da hankali da ƙoƙari. Hakan ya saka jininmu ya haɗu sosai. Wani lokacin haka muke zama a gindin bishiyar makaranta. Yana koya min Turanci. Har wajen babana ya je ya gaida shi, ya kuma faɗa masa irin ƙoƙarin da nake yi a makaranta. Sai baba ya ji daɗi. Tun daga lokacin kullum sai ya je wajen baba ya gaishe sa. A hankali har suka yi sabo da baba sosai, har da 'yan gidanmu. Daga baya ma har a gida yake zuwan min karatu. Modibo da ya ji labari har makarantar mu ya je ya kankara wa Muhammad wani a kaina. Shi mamaki ma abin ya bashi. Dama an daɗe ana faɗa masa ya kiyaye ni. Idan ba haka ba kamar yana wasa da rayuwarsa ne. Bayan tafiyar Modibo da tawagarsa, sai Muhammad ya taso ya zo har gida ya samu babana da zancen dama ya bada ni ne. A nan baba ya basa kaf labarin Modibo da yanda ake ciki yanzu. Sosai ya shiga mamaki tare da jinjina lamarin. Mutum da ‘yarsa amma an fi ƙarfinsa. Baba da kansa ya je ya samu Modibo ya ba shi haƙuri. Tare da shaida masa babu komai tsakanina da Muhammad. Karatu kawai muke yi. Don Allah ya yi haƙuri kar ya yi masa komai. Da ƙyar Modibo ya amince da sharaɗin kar ya ji labarin an gansa a keɓaɓɓen waje, kashe sa zai yi. Har makarantar ya samu Muhammad ya ce masa don Allah ya haƙuri da koya min karatu gudun wani abu ya same sa. Wanda nake samu a aji ma ya isa haka. Amma sai Muhammad ya murmushi. Tare da faɗa wa babana babu abin da Modibo ya isa ya yi masa. Idan dai har ya ba shi izini zai ci gaba da koya min karatu, amma a gaban jama'a. Sosai Muhammad ya kwanta a zuciyar baba. Watansa 6 a garinmu lokacin ina aji 3, kuma na iya rubutun Hausa sosai. Na Turancin ma ƙanana ƙanana ina yin sa. Modibo ya tada bala'i kan a saka bikinmu. Take mai gari ya yi kiran mahaifina tare da shaida masa ya saka bikinmu nan da sati 3 masu zuwa. Shi ma sati 3 don Modibo zai yi tafiya ne. Kuma sati 2 zai yi kamin ya dawo. Kafin ya dawo na yi zawo babu adadi. Baba kuwa ciwo ya kama yi. Lokacin da Muhammad ya je wajen baba don gaishe sa da jiki. A lokacin ne ya shaida masa shi tun da ya fara ganina ya ji yana ƙaunata. Idan babu damuwa kuma ya yarda da shi, ya ba shi aure na ya tafi da ni Kano. Da baba a kwance yake sai ya miƙe yana kallon sa tare da faɗin, kai kuwa kaɗu, ka san irin abin da kake son saka kanka kuwa? Modibo zai iya kashe ka. Muhammad ya ba shi amsa da baba abin da ya isa yi mini. Idan ka amince gobe idan Modibo ya tafi ƙauyenmu da zai je, ka ɗaura min aure da Halimatu jibi. Ni kuma da sauran 'yan uwana za mu bar garin nan. Sai abu ya lafa zan dawo ni da Halimatu har garin nan. Kuma zan baka adireshi na ta yadda za ka same ni. Shiru baba yana jin tsoro. Da ƙyar Muhammad ya convincing ɗin shi har ya amince, amma sai da ya shawara da Asma'u matar shi. Ai kuwa tana ji ta amince, don ita ma hankalinta ya kwanta da shi. Ni kuwa babu ma wanda ya bi ta kaina. Duk da kuwa Muhammad ya shaida masa yana da mata wacce ba a daɗe da auren su ba, kuma kamar 'yar uwa take a wajensa. Washe gari Modibo ya yi tafiya. Bayan ya zo wajena ya ja min kunne akan kar ya sake jin labarin mun keɓe da Muhammad wanda yake kira da kafiri. Washe gari ranar da ya tafi aka ɗaura aurena da Muhammad, wanda abokan babana ne kawai suka halarta. Sai bayan ɗaurin aure na samu labari. Na ji daɗi kasancewar dama ina son sa. Sai dai ganin tafiya za a yi da ni nan ne aka sha daga. Domin kuka har da birgima ne ta yi. Sai da baba ya haɗa ni da tsintsiyar kwakwa, duk da shi ma sai da ya hawaye. Haɗa mu yayi da Hamma Halliru da Hamma Rabi. Ta boyayyiyar hanya mu da abokan aikin Muhammad wanda suke ta tsokanarsa.
Sai da suka saka mu cikin motar barin ƙauyenmu sannan suka juyo. Wannan shine rabuwa da na yi da iyayena da 'yan uwa. Domin ko da muka koma garinmu daga baya, Modibo ya kashe 'yan uwana, mahaifina da mahaifiya, ya kuma kore shanayenmu kaf ya bar ƙauyen. Don har abokan babana da suka ɗaura auren sai da ya ƙona gidansu. Wasu sun tsira, wasu kuma sun mutu. Babban kuskuren da muka yi cewa mancewa da Muhammad ya yi wajen baiwa babana cikakken adireshin inda yake. Bai tashi tunawa ba sai da muka shigo garin Kano. Sai dai bai faɗa min ba a lokacin, kasancewar ya riga ya san wace ce mahaifiyarsa. Ko ɗar bai ji ba, don ya aure ba tare da saninsa ba. Ya san da ya mata bayani za ta fahimta. Shatar mota muka yi kasancewar gaba abokan aikin Muhammad ɗin 'yan nan Kano ɗin ne. Sai kowa ya kama gabansa. Bayan sun gama yi mana tsiyar, sai sun zo cin taliya amare. Don sun san Muhammad ɗin ya bar wata amaryar a gida, kasancewar kakansa ya yi masa auren zumunci da wata jikanyar ƙanin kakan nasa mai suna Adawiyya, amma da Ladidi ake kiranta. Kasancewar ranar Lahadi aka haife ta, kuma kusan ita ce 'yar fari a wajen mahaifiyarta. Watansu 3 aka tura sa sabis, don dama bai gama karatun ba aka yi masa auren gata. Duk da shi ba son ta yake yi ba, biyayya ce ya yi wa kakan nasa. Muna isa sai kalle-kalle nake yi, don ni ban taɓa zuwa birni ba. Da muka shiga gidan su Muhammad kuwa idanuwa kamar za su zazzago, domin suna da jinin sarauta. Dan lokacin kakan nasa shine waziri a lokacin. Sai dai san Muhammad bai taɓa damuwa da al'amarin sarauta ba. Idan ka gan shi da rawani ko wani kaya da ya danganci sarauta, to biki ne na sallah ko na auren ɗaya daga cikin 'ya'yan sarki. Dan su sun kasance jikokin sarki ne. Bayan ya kai ni wajen mahaifiyarsa wacce ta karɓe ni hannu bibbiyu, duk da kuwa bata san ko ni ɗin wace ce ba. Ni kuwa gaba ɗaya a tsorace nake, shi kuwa ko a jikinsa. Bayan ya gama cin abincin da aka kawo, ya tashi ya shiga ɗaki. Ganin haka ita ma ta tashi ta bisa, don ta san tabbas akwai abin da zai faɗa mata. Sun daɗe a ɗaki suna magana, sannan na ga Muhammad ya fito fuskan shi faɗaɗe da murmushi. Ya ja kumatuna ya ce, zuwa can sai gashi sun fito da kakan nashi, wanda suke kira da Baba Waziri. Har ƙasa na gaida sa, ya amsa cike da fara'a, sannan ya shiga ciki. A nan ne kaka ta umarci ya faɗa Baba Waziri labarin da ya bata. Muhammad bai ɓoye komai ba ya faɗa masa. Jinjina kai Baba Waziri ya yi tare da faɗin kayi abin da ya dace. Allah ya maka albarka, kuma insha Allah zan shiga lamarin. Bayan kwana 2 idan duk an kintsa za mu ɗauki mota duka har da ku mu je can garin nasu. Sosai Muhammad ya ji daɗi. Daga nan ya tashi ya zarce gidan mahaifiyarsa. Ita ma ya shaida mata komai. Duk da dama can ba a hannunta yake ba, yana hannun Baba Waziri ne tun lokacin da mahaifinsa ya rasu. Adawiya kuwa da ta samu labarin kusan hauka ta yi, saboda tana da mugun kishi da mugun hali. Kowa ya san halinta a dangi. Hakan ya sa bata samu mijin aure ba, don duk wanda ya zo sai ta nuna masa halinta. Shi ne aka yi musu haɗin dangi. Ba ta ƙaunar haɗa duk wani abu da take so, ko kuma take ganin nata ne ita ɗaya da wani. Ko abinci ne aka haɗa mata da wani idan ba ta so, sai ta tofa miyau a ciki, ta yadda wannan wanda aka haɗa musu ƙyama zai sa ya ƙi ci ya bar mata. Sosai take da baƙin hali da mugun hali. A nan Kano Muhammad ya ƙarasa sabis ɗinsa. Ni kuma dama ina wajen kaka akan sai ya kammala sabis zan tare. Dan Baba Waziri ya gama mana gini mai ɗauke da fat biyu. Kowa yana da ciki ɗaya da falo da kuma banɗaki da kicin a ciki. Bayan kammala sabis Muhammad lokacin tuni har an kammala ginin gidanmu. Kuma Baba Waziri ya min kayan ɗaki kamar yadda ya yi wa Adawiyya. Kasancewar ita ma bata tare ba, tana gidan iyayenta. Kuɗi Baba Waziri ya ba Muhammad na gadonsa da kuma wasu da ya ƙara masa a cikin nasa dukiya domin ya fara kasuwanci. Kuma dama abin da ya karanta kenan. Lokaci ɗaya aka miƙa mu gidan Muhammad ni da Adawiyya, wacce ban taɓa ganin ta ba, amma ita aka fara kaiwa. Haɗa mu aka yi gaba ɗaya aka yi mana faɗa sosai akan zaman lafiya da haƙuri da juna. An nuna min ita ce uwar gidana, don haka in girmama ta, sannan ita kuma aka ce mata ta kama girmanta mu zauna lafiya. Sannan aka tafi aka bar mu, ni ba ni da matsala da ita ko kaɗan. Kullum sai na je na same ta na gaishe ta. Wani lokacin har aikace-aikace nake taya ta. Sosai nake ganin soyayya a wajen mijina da kuma dangin. Kasancewar Adawiya bata kammala secondary ba, tana form 3 ne, amma ta girme ni sosai. Dan ni lokacin shekaruna 14, ita kuma tana da 18. Registration Muhammad ya yi min na fara daga form 1. Ban samun matsala da ita.
Sai na rashin sakin fuska. Kuma Muhammad yana ƙoƙari sosai wajen ganin ya yi adalci a tsakaninmu. Sai dai abin a zahiri ne, kowa ya san yana min mugun so. Don duk inda ta zauna zai ce Halima kaza. Wannan ya dasa wani irin mugun tsanata a wajen Ladidi, wanda kullum ban da buri sai na kyautata mata. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.